Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki. Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to ki sanar da ita ta fita a harkata tun wuri. To in na kifa? Ta katse ta cikin tsiwa da neman rigima, nan fa suka ci gaba da musayar yawu. Wanda kafin ka ce mai tuni sun kacame da dambe. Ganin abin nasu ba mai karewa ba ne ba ya sa Innaro ta rarake su da muciyar tuwonta. Suka yi waje da gudu su duka biyun. Sai sallallami da tafa hannaye take gami da cewa, "O ni Innaro, yau na ga abin da ya girma hankali da tunanina. Wa'innan wane irin yara ne da ba sa ji ba sa ganin komi sai kawunansu da abin da suka sa gaba?" Kamar wacce aka kwaɓa ta ɗaura da cewa, ko da yake ai an ce ba yanda za a yi ka dakata wani kuma kai ka samu turmin daka taka. Ba yanda za a yi ka hana ɗan wani zama lafiya kai kuma Allah ya bar maka naka yanda kake so. Dole ne kai ma a jarabce ka ta inda ba kai zato da tsammani ba. Ga shi nan kai ma garin lalata ko tarwatsa rayuwar 'ya'yan wasu kai ma an haɗa har da naka. Ga yara har yara amma ba wanda yake da tunani mai kyau ko hangen nesa. Ba sa jin magana kuma ba su da tarbiyya, komai nasu a warwatse, a tambaɗe tamkar 'ya'yan fata. Ba zai yiwu ba, na gaji, ba zan ci gaba da ganin wannan kayan takaicin ba. Dole ka dawo a san yadda za a yi. Ki riƙa sassauta wa zuciyarki Zara, domin na ga kamar kin ɗauki wannan lamarin da zafi. Ki dai yi shiru Zainaba, domin ba ki ga irin wulaƙancin da cin kashin da suka yi min ba. Ƙila ma inda ke ce sai kin aikata fiye da haka. Daga Innaro ɗin har ita Zubaidar ba su cika kirki ba wani lokacin. Ni kam ba kamar ke nake ba, don kin san na fi ki sauƙin kai. Kawai dai abin da na sani ban son raini, ba ni da saurin fushi kamar ki. Duk da ke ma na ga kin fi ɗaukaka abin in aka zo kan lamarin Yarima Sadauki. Ke dai bari Zainaba, ina tsananin son Yarima har ina jin tamkar son shi zai illata ni. Tamkar zai tsaga ƙirjina ya fito sarari, kowa ma ya gani. Ina jin kamar in kai kaina gabansa a matsayin mata. Ke ni ko sadaka ne zan so Yarima ya yi da ni, ba wai sai ya aure ni don dole ba. Da alama dai son da kike ikirarin kina yi masa ya zautar da ke. Domin in ba haka ba ina kika taɓa ji ko ganin inda aka yi sadaka da 'ya ba baiwa ba? Ko dai kin koma baiwa ne ba mu sani ba. Ke kike iya bambance matsayin 'ya da baiwa. Amma ni a gare ni duk ɗaya ne, in har zan iya kasancewa da Yarima a ta wannan sigar to ba abin da zai same ni da duk abin da zai biyo baya. Dakatawa Zainaba ta da tafiyar da suke tana mai tsirawa Zara idanu tare da cewa, anya kuwa kina lafiya Zara? Wannan wani irin kurma kuma makahon so ne kike mai Yarima alhalin shi bai ma san kina yi ba? Yanayin fuskarta ne ya canza, alamun abin da za ta faɗa ba ƙaramin ɓata mata rai gami da ci mata tuwo a ƙwarya yake ba ta ce, a kaf rayuwata wannan shine abu mafi tsananin girma da kuma nauyi da ya zo ya kanannaɗe gami da jefa rayuwata cikin garari da kuma halin ha'ula'i. Ina cikin sarƙaƙƙiyar rayuwa, ina ji kamar ba wata mace da aka taɓa jarabta da son wani ɗa namiji kamar ni. Gaskiya ko a baya ina zuwa gidanku ne don in samu damar da zan gan shi ko sau ɗaya ne. Domin na san duk inda aka ga yayanki Nuren za a ga Yarima Yaisam. Da gaske ina wahala a kan son shi, ina dakon kayansa. Ban san rana ko watan da zan sauke su ba. Kamo hannayenta Zainaba ta tare da cewa cikin muryar tausayi da kuma lallashi, na tausaya miki ƙawata, na ji babu daɗi game da yanayin yadda kike dakon so ba tare da wanda kike dan shi ya sani ba. Ina ma da ina da hanyar da zan taimaka miki, da na yi, sai dai kash ba ni da ita. Sai dai zan bi ki da addu'a iyakar iyawata, in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, kuma ya sauƙaƙa miki, in ba alkhairi ba ne ya maida miki da wanda ya fi shi. Da sauri ta dakatar da ita da cewa, dakata Zainaba, dakata.
In dai wannan ita ce addu'ar da za ki taya ni da ita, ki bar shi, ba na so, ba na buƙata. Da ɗan jimami Zainaba ta ce da ita, kamar ya ba kya so, sai ka ce wacce ta yi miki fatan mugun abu? I mana, mugun abu ne wannan, ta ya za ki ce rabuwa da Yarima Haisam abu ne a gare ni da za a kira shi da abin alkhairi? Ai sai dai a kira shi da sharri, bala'i ko kuma masifa. Da sauri Zainabu ta kai hannunta saitin bakinta tana rufewa gami da cewa, kai a'a a'a, lallai abin naki ya girmama har ya kai matsayin da za a fara baki rubutu kina sha. Irin wannan zaburewa gami da afkawa cikin ramin soyayya haka. Don haka ni yanzu ba abin da zan ce don gudun kar ta sake kwaɓewa, sai dai in yi miki fatan alkhairi. Da murmushi ta idasa matsawa wajenta tare da cewa, yauwa ko ke fa. Shi yasa ai ko da yaushe nake ƙara son ƙawancena da ke. Akwai ki akwai saurin fahimta. Yanzu mu yi sauri mu isa wurin taron. Kar a fara hawan dawakin ba mu gani ba. Da haka suka rufe wancan zancen suka tsunduma kan labarin kan yadda ake zaton shagulgulan bikin zai kasance. Tuni sun haɗe da sauran ƙawayensu. Sai shan cafka ake. Kamar walƙiya haka Zahra ta hango girmawar Zulfa ita ma da tata tawagar. Da sauri ta ja hannun Zainaba ta rufa mata baya. Ganin kamar ba za ta iske ta da wuri ba ya sa ta sha gabanta, domin dama can jiranta take. Neman ta take ruwa a jallo ido rufe. Tamkar wacce ba ta gani haka ta je ta bangaje ta alamun ba ta gani ɗin nan ba. Yi haƙuri don Allah, ban gani ba ne ba shi yasa. Ta ɗan dakata kafin ta ɗora da cewa, au, su o'o ne masu cusa kai inda ba su da farin jini, balle a kai kan maganar kwarji. Ya matsa fuska Zulfa ta irin ba ta fahimci abin da take son ta isar mata da shi ba. Wata irin dariyar rainin wayo Zara da ƙawarta Zainaba suka kwashe da ita, wanda hakan ba ƙaramin kular da Zulfa da tawagarta ta yi ba. A ɗan zafafa ta ce da ita, kin ga, ba na son kwane-kwane ko wani salon yada magana, ki fito fili ki faɗi abin da ke cikinki. Ko kin manta an ce habaici da gugar zana ɗabi'a ce ko halayyar matsoraci? Ki fito kanki tsaye ki faɗi saƙonki. In ba tsoro ba, tsoro kuma? Ai ke karan kanki kin san ko giwa ta faɗi, ƙashin gwiwarta ya fi ƙarfin wawarsu a wurin kare ko mage. Sannan da kike maganar habaici da gugar zana da kika gani duk sun wuce ki kira su da ɗabi'ar matsoraci, sai dai ki kira shi da. Ɗaya daga cikin ƙawayen su Zulfa ce ta katse ta da cewa, idan har ke ba matsoraciyar ba ce, ki faɗi abin da ke tafe da ke kai tsaye mana. Za ki zo ki tasa mutane a gaba sai famar wani rara gefe kike. Kin ga, kar wanda ya ƙara sa bakin shi a cikin wannan lamarin. Da alama kamar da ni kaɗai take son mu goga raini. Ba na jin tsoron kowa, hakan ne ma ya sa na tunkare ku. Na zo ne in samu sahihancin maganar da ke yawo gami da yamuɗiɗi a cikin wannan masarautar. Shin da gaske ne wai kun je kun gana da mai martaba Sarki Abdallah tare da mai ɗakin shi Sarauniya Mubina a kan maganarki da Yarima Haisam? In hakan da gaske ne, to tun wuri ki haƙura, domin akwai maza a gabanki. In har dai a wannan ƙadamin ne. Ashe ke shashasha ce kuma lusara? A kan soyayyar ɗa namiji za ki zo ki tsaida mu a saman hanya? Ashe ba ki cika mace ba, da ba za ki iya ƙwatar abin da kike so a hannu ko ma wace ce ba. Ko kin manta da sannu akuya ke shiga cikin ramin kura kuma ta ci ta da yaƙi har ta kai ga mallake karagar ikon mulkinta? Kar ki cika baki, domin na san kin san ƙwace goruba a hannun kuturu abu ne mai sauƙi. Don haka ina mai shawartar ki tun wuri ki fita a harkar shi, domin kin san an ce dole ne gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa. Cewar Zara, yaro dai yaro ne. Cewar Zulfa, wai ko kun gane wannan yarinyar wacce tun shekarun baya ake cewa wai tana son Yarima Haisam, amma ta kasa faɗa masa saboda tsabagen tsoro da sakarci? Nan fa kowa bakinsa ya buɗe sai faman tofa albarkacin bakinsa suke. A fusace Zara ta ce da ita, tabbas duk abin da ya samu Shamuwa watan bakwai ne ya jawo mata. Don haka ki kuka da kanki. Zuwa nan da wani ɗan lokaci zan shayar da ke ruwan mamaki, sannan ina mai yi maki alƙawari ni ɗin da kika raina, kika kira da matsoraciya, ni ce zan mallaki Yarima Haisam a matsayin mata.
Sannan soyayya ta ita ce za ta zama abu mafi soyuwa gami da tsayawa a cikin ransa. Ban damu ki ci gaba da son shi ko ki daina ba, ki je ki ta fama. Ki ta dakon shi, bai dame ni ba, wataƙila ma ya zama sanadin cuta mafi muni da tsanani a gare ki, domin ina mai tabbatar miki da baki da wurin da za ki rayu a cikin zuciyarsa. Ni kuma na yi miki alƙawarin ni ce macen da zai fara amincewa da ita, gami da ba ta amanna da kuma miƙa mata ragamar rayuwarsa. Don haka, kin ga tafiyata. Zulfa ta kaɗa kai da niyyar barin gurin. A sauka lafiya, uwar kishiya ta hau kura. Kuma ki sani da sauran kuka an raba gumba an hana maye. Kasa tafiya Zulfa ta har sai da ta jiyo ta ce da ita, ina so ki sa a ranki kuma ki rinƙa yawan tunawa a cikin ranki sai na zame miki dutsen ɗanawa wajen ruguza duk wani shirinki. Kin riga da kin makaro tun da har kika bari na fara son shi a cikin raina. Ko kin manta cewa mai neman mulkar wata karagar mulki ba ruwansa da duba waye sarkin da ke mulkinta a wannan lokacin. Damuwarsa kacokan takan ta'allaka ne akan yadda zai samu wannan cikar burin nasa. Don haka ni da ke mu zuba mu gani. Ga fili nan ga doki. Inda ba wuri nan ake gaddamar kokawa. Idan har kura ta yi kuka, masu akuya ke ɗaurewa. Don haka ni na fi ƙarfin in yi gogayya ko tarayya da ke a fagen soyayya. Ko kin manta cewa ubana shine wazirin ƙasar nan, yana da kusanci da mahaifinsa. Magana ɗaya in ya yi ta wadatar. Da kusancinki da mai martaba da rashinsa duk ɗaya ne, mamaci ya karye a wuya. Domin ba ta da wani amfani. Ban ga amfanin sanya kusanci ko alaƙa a irin wannan lamarin ba. Idan da zan aikata hakan, da tuni na daɗe da zama mata a gurin Yarima Sadauki, domin mahaifinsa da mahaifina mahaifinsu ɗaya. Don haka tun wuri ki janye wannan furucin. In kuma so kike ki nuna min gazawarki tun kafin tafiyar ta nisa, to bismillah. Wannan lafazin ba ƙaramin bugun zuciyar Zulfa ya ba, har ba ta san me za ta ce da Zara ba. Duk kumfar sabulu ta banza ce in har babu ruwa. Don haka ne nake baki shawara da ki tsaya saman ƙafafunki. Daidai ya fiye miki ki dogara da wani. Tana kaiwa a nan a zancenta ta ji hannun Zainaba da ta yi mutuwar tsaye tun fara wannan zancen nasu. Suka bar wurin. Ko motsin kirki Zulfa ta kasa yi, sai faman bin Zahrar da kallo take. Daga ƙarshe ta mai da kallonta kan abokan tafiyarta da sai faman sadda kai ƙasa suke. Daga bisani duk suka fara zazzare jikinsu suka yi tafiyarsu suka bar ta da ƙawarta Zahiya. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, kar ki bar maganganun wannan yarinyar su yi tasiri a cikin ranki. Zahiya, dole in damu. Ƙaramar yarinya kamar wannan ta min irin wannan tiskin, ai dole ya tsaya min a rai. Ba fushi ko damuwa za ki nuna a nan ba, domin ba su da wani muhimmanci. Kawai ki ƙara ƙaimi da dagewa wajen nuna mata kin fi ƙarfinta, kin wuce da sa'arta. Ki bi duk hanyar da za ki bi wajen ganin kin riga ta mallakar zuciyar Yarima Haisam. Shi ne mafita kuma abin da ya kamata. Tabbas maganar ki dutse, don haka zan tanaji makaman yaƙi da kuma tarin dabaru irin namu na mata, har sai na ga na raba ta da shi, wanda ko sunansa ta ji an ambata sai ta ruɗe gami da rikicewa tare da neman mafaka. Yanzu na ji batu, domin na san za ki iya aikata fiye da hakan ma. Saboda ke ɗin 'yar na gada ce, ba wai na koya ba, sai ka ce ba 'ya a wurin wazirin ƙasar nan ba. Zahiya ta ce da ita. Ba ƙaramin samun ƙwarin gwiwa Zulfa ta yi da maganganun Zahiya ba. Daga nan suka nufi inda za su, Zahiya na ƙara kwantar mata da hankali da ba ta shawarwari da kuma ƙarin dabarun mata da za ta yi amfani da su. Wallahi a cikinku ba wanda zai sake ko da motsawa har sai kun biya ni haƙƙina. Wannan ai cutarwa ce, a ce mutum har 11 mu kwashe tafiya da ku ta tsawon makonni, sai yau Allah ya kawo mu kuma ku ce ba abin da za ku bani a matsayin lada. To wallahi ba ku isa ba, daga nan ko gaban waye mu je, amma ba zan ƙyale ku ba. Ayub ne ya ƙarfin hali ya ce da shi, ka yi haƙuri, ba wai mun ce ba za mu biya ka haƙƙinka ba ne, a'a.
Amma a nan inda muke ba mu da abin da za mu baka. Ko baka kula da halin da muke a ciki ba? Babu wani mai isasshiyar lafiya a cikinmu, kai ko takalmin arziki ba wanda yake da shi. Da haka ka amince mu shiga cikin garin nan sai mu biya ka ladanka. Nan fa Allah ke nashi ikon. Na yi muku iyakar iyawata, idan kun ga kun motsa daga nan to an biya ni haƙƙina. Ban tsaro tafiyata da niyyar zan shiga cikin gari ba. A fusace Jamal ya ce da shi, kar Allah ya sa ka amince. Idan dan abin da za a baka ne ka je an cinye, ba za a biya ba. Ka san mu ɗin ko su waye kuwa? Haba, ta yaya sai faman lallashinka ake kai kuma kana ta botsarewa, sai ka ce mun ce ba za mu biya ka ba. Da sauri Salim ya ja hannun Jamal baya ya ce da shi, me yasa zai sa ka yi mishi tsawa? Taimakon mu fa yi, ba don shi ba da tuni ba mu san a ina muke ba yanzu. Don haka ya kamata ka riƙa tausasa harshe a gabansa. Don ya taimake mu sai aka ce ya mana duk abin da ya ga dama. Kalli fa ƙafar Ayub yadda take zubar da ruwan ciwo, ta zama tamkar gyambo. Ga harbi a gefen cikinsa ya kumbura. Haka ma Shahul a tsakanin mutuwa da rayuwa yake. A haka za ku ci gaba da lallaɓa shi? Nan fa garinmu ne, ƙasar Bihinar ce fa. Mu ɗin ba gama garin mutane ba ne ba. Mu ɗin dakarun ƙasar Bihinar ne. Muna buƙatar taimako, muna son a kawo mana ɗauki cikin gaggawa. Nan fa hayaniya ta barke a tsakaninsu, wasu na goyon bayan Jamal, wasu kuma na bin bayan wannan matuƙin jirgin. Wannan hayaniya ce ta jawo hankalin wasu daga cikin dakarun da suke tsaron gaɓar kogin. Ba ƙaramin fushi ne ya bayyana a fuskar dakarun da suka zo domin su ga hayaniyar me ake ba. Kai, me yake faruwa a nan da za ku cika mana kunnuwa da hatsaniya? Cewar ɗaya daga cikin dakarun. Mai jirgi ne ya tsalle ya dire yana kwashe duk abin da ya faru ya sanar da shi ba tare da ya yi ragi ko ƙari ba. Juyawa ya ɓangaren da su Salim suke tsaitsaye sun zuba ma sarautar Allah ido. Ya ce da su cikin kakkausar murya, kai, abin da ya faɗa gaskiya ne ko dai akwai abin da ya ƙara ko ya rage? A'a, ba abin da ya rage ko ya ƙara, iya gaskiyarsa ya faɗa. Ayub ya ba shi amsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.